أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau ma ga mu mun dawo domin kawo muku ci gaban wannan shirin namu mai taken Hasken Shirya. Wannan shirin wanda yake zuwa muku daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa tare da Sheikh Abdulrahman Adam Gaya, wanda alhamdulillah a daidai wannan lokaci muna tare da malam. Akram kun labarkanku da shigowa.
Barka da Malam Ibrahim.
Da fatan an iso lafiya.
Sannu kuma Malam Ibrahim. Lafiya lau.
Masu kallon masu girma, idan ba manta ba dai wannan shiri din yana bayani ne akan aƙida a musulunci. Kuma a zaman da ya gabata malam ya fara gabatar da shimfiɗa inda ta kai ga yana mana bayani akan yanayin da mabiya mazhab Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suka kasance a wannan lokaci. Ba domin komai ba sai don mu fahimci cewa wannan aƙidan ta addinin musulunci kuma bisa koyarwar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam lalle ba ta zo mana da sauƙi ba ne. Mabiya sun kasance a wancan lokacin sun sha wahalhalu, inda an ba a manta ba malam ya kawo wasu abubuwa ƙwara huɗu ma waɗanda ba da dan su ba to lalle sam zai zama wannan aƙida ɗin bata iya zuwa gare mu ba, wanda insha Allah yanzu dai zai zama mun koma zuwa ga malam domin ya zama mun ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za a biyo mu har ƙarshen shirin. Akram kullum har wala dai muna sake maraba da zuwa insha Allah. Da yake kun fara bayani akan wasu abubuwa ƙwara huɗu, za mu iya cewa kun ma yi bayani akan guda uku, an zo na huɗu sai zama a wancan satin lokaci bai ba da dama an ɗora ba. To za mu so a ɗan ambaci guda ukun sai zama an ɗora kuma da bayani daga na huɗu insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Ibrahim, kamar yadda kuka ambata cikin abubuwan da ya kasance mun fara da su a darasin da ya gabata, da dama shine darasi na farko a cikin wannan maudu'i din na al-aqidatul islamiyya. Sai ya kasance tun daga farko mun dan ambaci muhimmanci ko kuma magana akan asalin maudu'in, sannan kuma da kuma littattafan da za mu koma musu, da kuma irin littattafan ma tun farko akwai su akan shi maudu'i din, da kuma hikimar da ya kasance mun dan zaɓi shi wannan littafi din ya kasance mun fara da shi.
Haka.
Sannan da muka shigo cikin littafi din sai malam ya fara ambata mana yanayi na rayuwa ta kowane ɓangare, abin da ya shafi tattalin arziki ne ko siyasa ne ko kuma sauran ma'amaloli wanda ya kasance masu bin mazhabi na Ahlul Baiti sun fuskanta a wancan lokaci ɗin, wanda hakan zai ƙara tabbatuwa idan muka duba yadda su kansu a imma ɗin ya kasance sun kasance yadda mahukuntan wa'annan zamanin nasu ya kasance sun ma'amalance su. To kaga kuma ina ga mabiyansu, Ta yadda malam ya nuna mana da ba dan yadda ya kasance ita mazhaba ɗin ba, ta ya kasance ta zo tana da asali da asasi da kuma manhaji wanda ya kasance ƙayyim mai ƙarfi da waɗanda kuma suke koyar da wannan manhaji ɗin, wato a imma, da zai kasance tarihin mazhaba ɗin da su masu bin mazhaba ɗin da wanda aka karɓo mazhabar daga gare su zai kasance tarihi ba ma ya zo da abin da ya same su ba ne, a'a zai manta da su ne, ba wani athar nasu da zai kasance ya rage a tarihance.
sauran mabiya. Zai zama kamar ma ba a yi su ba.
Kamar ma ba a yi su ba ne. Amma sakamakon yadda ya kasance usulubin da su waɗanda suka zo da manhaji ɗin, wato a imma kenan, suka samar a cikin ita mazhab ɗin, sai ya kasance ta dawwama duk da hujumi ko kuma ƙoƙarin sai an kawar da ita da aka yi ta yi tun daga wancan zamani ɗin kuma har zuwa wannan zamani ɗin namu. Na'am, hadafi ɗin guda ɗaya ne, amma asalib ɗin ko kuma hanyoyin da ake bi gurin kawar da ita mazhaba ɗin sai ya kasance tana caccanzawa daga lokaci zuwa lokaci ko kuma daga zamani zuwa zamani. Wanda malam ya ambata mana wa'ansu anasir, wa'ansu
abubuwa,
na'am, sashishshika guda huɗu wa'anda suka ba da gudunmawa gurin tabbatuwar ita wannan mazhaba ɗin. Wanda ta farko shine ya ambata mana akwai kariya da taimako na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda malam daidai gwargwado ya tsaya ya mana bayani a wancan lokaci ɗin, da kuma abin da ya shafi tsari da hanyoyi, manhaji da tsarurruka da aka fitar domin ya kasance an kare ita wannan mazhab ɗin ta hanyar ilimi Da kuma hankali da waɗansu hikimomi wanda suka gangaro daga su a'imma na masu tsarki zuwa ga almajiransu da sahabbansu da mabiyansu, wanda hakan ya ci gaba da wanzar da ita wannan mazhab ɗin, kuma bisa akan aƙida da fiqhu da suluk, wato shine akhlaq kenan.
Akan asasi na dalili kenan, ta yadda na'am zai zama mutum yana da yanci na tunani, zai karanta ya fahimta kuma ya ce me dalili, ya samu wannan dalili din, sai zama tare da kuma irin yanayin da aka tsinci kai na halin ha'ula'i da musgunawa da tunzarawa, amma dai sai zama sakamakon mutane suna samun wannan natsuwa ɗin ilimi.
wannan Irshadin daga gurin a'imma, shiryatarwa daga gurin a'imma, sai ya kasance sun tabbata akan haka.
Sun dake. Masha Allah.
Nukta ta uku shine marja'iyya ko kuma na'am, marja'iyya wadda ta kasance ta addini, wanda ita ma ta ba da gudunmawa sosai gurin suka ɗaukar wa kansu kare wannan turath ɗin ko kuma wannan makaranta ta Ahlul Baiti akan asasin dalili da hujja, ta yadda ya kasance sun ɗaukar wa kansu yaɗa ta ta hanyar menene, koyar da ita da bayaninta da tadwin ɗinta, rubuta ta a littattafai da makamantan ire-iren wannan, da kuma da'awa zuwa ga ita wannan masaba ɗin, da kuma nuni zuwa ga a'imma ɗin da za a komawa ko da kuwa ba sa wannan zamani ɗin, to ga wani turath ɗinsu da suka bari wanda za a komawa domin a fahimci ita shi addini ɗin da shari'a ɗin da kuma mazhaba ɗin daga wannan turas ɗin da ya kasance Ahlul Baiti sun bari.
makaranta ɗin ta
Wanda ɗaya daga cikin a'imma ɗin inda yake ya yi nuni zuwa ga muhimma ɗin ko kuma aikin da suka kasance su wannan maraji ɗin sun ɗauka, ta yadda a ƙarshe a cikin abin da yake ambata cewar da ba don su ba, ba za a samu ɗaya daga cikin bayi wanda ya kasance bai yarda ba, wanda mun karanto nassi ɗin a wancan zama ɗin.
Lallai a zama na gaba na da ya gabata an karanto ruwaya ɗin.
Ahsantum. Wanda a nukta ko kuma unsur na huɗu da ya kasance mun tsaya shine yadda ya kasance raya sha'air na addini. Bi ma'ana waɗansu abubuwa waɗanda suka kasance tabbatattu ko kuma daruriya, dole ne a samar da su a cikin shi ita wannan shari'a ɗin da kuma wannan fahimta ɗin ta mazhaba ta Ahlul Bait daga gidan fiyayyen halitta, daidai da tsarin da ya kasance ya zo daga mazhaba ta Ahlul Bait daga gidan fiyayyen halitta, daidai da ma'ana da daidai da koyarwarsu. Da yanda ya kasance, Malam Ibrahim, za mu ga cewar akwai waɗansu abubuwa waɗanda raya su yana rayar da menene, yana rayar da zukata ne, yana rayar da ruhi ne, yana rayar da ita wannan nafs ɗin ne. Ta yanda za mu ga cewar idan aka raya waɗannan al'amura ɗin, sawa'un ya danganta da wata darura ce da take cikin shari'a da sura ta gabaki ɗaya, ko kuma a'a ya keɓanci ita wannan masaba ɗin ne, ko kuma a imma limaman waɗannan masaba ɗin ne, ko abin da ya shafi kamar misƙaddara wafatinsu ne, ko kuma a'a wilada ɗinsu ne, ko kuma wani abu wanda ya kasance sun tashi da shi, kamar irin yaƙuƙƙukan da suka tashi da shi, ko kuma irin usulubin da suka bi gurin isar da da'awa da makamantan irin wannan, kamar abin da ya shafi irin muka kalli rayuwa ta Imam Ali, za mu ga ya tashi da waɗansu muhimmat waɗanda Na hasantum, waɗanda tuna su idan ya kasance lokacin su ya zo a wannan zamani ɗin, to yana rayar da zukatan muminai da kuma waɗanda ya kasance sun yi tamassuki da wannan ahsantum.
Muhimman abubuwa. mazhaba ɗin na Ahlul Bait Alaihi salatu
Ko kuma abin da ya shafi kamar abin da ya shafi fiyayyen halitta shi da kansa, kamar abin da ya shafi lokacin da aka aiko shi ko lokacin da ya yi hijira, ko kuma waɗansu hawadith wanda ya kasance sun Ahsantum, sun faru tsakaninsa da wannan al'umma ɗin da ya yi mata kira ko ya yi kiranta a wannan zamani ɗin da makamantan ire-iren wannan, irin waɗannan sha'air ɗin, ko kuma waɗanda suka kasance tabbatattu ne a cikin addini.
Sallallahu alaihi wa Wasu abubuwan da suka faru. Wanda tuna su zai zama yana ƙara ɗan farar da al'umma ga shi addini.
Ahsantum. To zai kasance tuna ire-iren waɗannan zai kasance aƙidar waɗanda suke ake marasa irin wannan al'amura ɗin zuwa gare su, zai kasance aƙidar su tana ƙara ƙarfi.
Haka.
Daga lokacin da ya kasance aƙidar su tana ƙara ƙarfi, natijar da za mu je gare ta shine jukkunansu, wujdan ɗinsu zai kasance ya ta'allaku da wannan aƙida ɗin, ta yadda zai kasance yanzu ta yaya, ta yadda zai kasance suna marasa shi ne da jikinsu. Ko da Yau da gobe, ko da ku tattaki ne, misali ana wani majalis ne, zai je wannan majalis ɗin, in ya je sau ɗaya, ya je sau biyu, ruhinsa ya tarbiyyantu da abin da ake Koyarwa a wannan guri ɗin.
Suna yau da gobe.
To ran da bai je ba ko ran da ba a yi ba, zai ji wujdanan kamar menene, akwai wani naƙasu a tattare da shi.
Kamar bai da lafiya ma ya rasa me ke damun shi.
A san to kamar mutum ne yanzu muƙaddar cewar lokacin sallah yayi bai yi sallah akan lokaci ba har lokacin da ya shige, za ga mutum baya jin daɗi. Ko kuma ya kasance akwai wata ibada da ya so ya aikata ta, ko da ta mustahabbi ce, muƙaddara ko azumi ko wani amma makamancin haka, sai wata larura misali ko ta mantuwa ko ta gafala ya sa bai ba, sakamakon ya ahsantu sai ya ji bai ji daɗi ba.
Tabbas. Tarbiyyantar da kanshi akan wannan.
To ire-iren wannan idan ya kasance akwai waɗansu sha'air na addini, sawa'un na shari'a ne ko na mazhaba ne, sai kasance an mutum ya ɗan farar da kansa ya tarbiyyantu akai, to da lokacin da ya kasance bai samu halatta ba ko bai yi ba ko ba a yi ba ko wani a makamancin haka, zai kasance ba zai ji daɗi ba, ko kuma bai aikata ba in ya kasance misali shi akan kansa ne yake yi, ko kuma a'a da tare da wata al'umma ce ko da wata majmu'a ce. Don haka malam abin da yake so ya isar mana saƙon a nan guri ɗin, ire-iren waɗannan raya al'amura ɗin na abin da ya shafi mazhab ko kuma a'imma ɗin su akan kansu ya taimaka gurin menene ba da kariya ga ita wannan mazhab ɗin da kuma koyarwar mazhab ɗin da kuma a'imma ɗin suna limaman shari'a na ita mazhaba ɗin.
Alaihi salatu wassalam. Alaihi salatu wassalam.
Ƙari akan haka, natija ta ƙarshe da za a kai gare ta shine zai kasance nafs ɗin su mabiya ɗin ko sahaba ɗin ko kuma waɗanda suka yi riko da wannan madarasa ɗin, nafs ɗin su za ta ta'allaku da wannan aƙida ɗin ta yadda zai kasance ahsantum, ta yadda zai kasance wani yanayi na tsoratarwa ko na kwaɗayantarwa ko na wai asara ko a kori mutum ko a yi masa wata barazana ko na makamancin haka, sakamakon wannan tarbiyyar da ya samu ta hanyar raya wa'yansu abubuwa da suke cikin wannan mazhab ɗin, zai kasance ba zai ba shi ba da sauƙi zai kasance ya rabar da ya an raba shi da wannan aƙida ɗin ba.
Ya zama zukatansu sun ɗamfara da aƙida. Tabbas.
To irin wannan tarbiyya ɗin da al'umma suke samu, wanda za mu ga har a wayannan ayyam ɗin namu ana ba su gayar muhimmanci. Kamar in abin mai ba da misali ne, cikin kwanakin nan kaga ai an yi wafatin Sayyida Zahra, wanda wannan raya zikira ɗin ta shahadata abubuwa ne masu yawa a cikinta.
Salamullahi alaiha.
Ta nan za a san ita kan kanta, za a san matsayinta a gurin Allah da fiyayyen halitta, za a san irin daur ɗin da ta kasance, rawar da ta kasance ta taka a cikin tabbatar da wannan shari'a ɗin da fiyayyen halitta ya zo da ita da kuma wannan mazhab ɗin.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Za a san irin mazlumiyyar da ya kasance ta shafe ta kuma da wa'inda suka tashi da irin wannan mazlumiya ɗin. Za a san irin akhlaq ɗinta da irin sadaukarwarta da irin muwasafa siffofinta da ya kasance ta siffanta da su wanda suka tabbata a cikin shari'a, wanda dukka ba mujarradin a ambata ba, ambatansa a mahalli yake yana da matuƙar muhimmanci. Amma abin da ya fi wannan muhimmanci shine mutum ya kasance ya koya, ya karɓa, ya sallama, ya yi imani da wannan abin, sannan kuma ya aikata shi a aikace, shine ta hanyar gaggar jiki kenan. Sannan aikatawa a gaggar jiki din bayan duka wa'annan sun gabata shine ya kasance a ƙarshe zai kasance ya ta'allaku da wannan al'amari din da nafs ɗinsu, da nafs ɗinsa.
Shi ne ya samu darasi kuma ya ɗamfaru da wannan
Wannan ta'allakuwa ɗin me zai ƙara wa ƙarfi shine a ƙaidarsa. Me hikimar haka shine cewa duk wani abu da zai kasance yana ƙoƙarin ya raba shi da wannan aƙida ɗin ba zai kasance ya yi nasara a kansa ba. Ko da kuwa ba mu ƙaddara a kai a cewar a zahiri sakamakon ba mamaki ko wata marhala an kai ta takura ko wani a makamancin haka, a zahiri zai kasance ya ce ya bari ko ya daina ko wani a makamancin haka, amma a batsini wannan zuciyar ɗin tana tare da wannan aƙida ɗin.
a kansa. A zuciyarsa.
Wannan marhala ta ƙarshe kenan ko unsur na ƙarshe kenan da ya kasance malam ya ambata mana wanda ya kasance sun ba da gudunmawa sosai gurin kariya ga wannan mazhaba ɗin, gurin samuwarta da tabbatuwarta da kuma karɓuwarta ga sauran al'umma tun daga wancan zamani ɗin, ta hanyar raya abubuwan da ya kasance sun zo a cikinta tun daga abin da suka kasance darurai ne ko kuma abin nan ne unsurai ne ko kuma sha'air ne na ita wannan masaba ɗin da kuma limaman wannan masaba ɗin. Bayan malam ya gabatar da wannan anasir ɗin waɗanda suka kasance guda huɗu, sai yake cewa a kowane irin yanayi za mu ga cewar malamanmu waɗanda suka gabata na wannan madrasa ɗin kenan da kuma waɗanda za su zo nan gaba sun kasance, da kuma na wannan yanayi na wannan zamani ɗin, sun kasance suna da daur, suna da rawar da suka taka mai ƙarfi mai mahimmanci gurin menene kare wannan mazhaba ɗin da kuma Abin nan turath ɗin ita wannan masaba ɗin, wa'yansu abubuwa waɗanda suke da gayar mahimmanci na wannan masaba ɗin, ta yadda ya kasance ko ta ɓangaren ya kasance su ba wa ita mazhaba ɗin kariya ne ta wani ɓangare, ta hanyar dawwanawa.
Rawar da suke takawa. A rubuta.
A rubuta, sawa'un abin da ya shafi ɓangaren tarihi ne, saboda tana tarihi wanda ya kasance al'umma suna da buƙatar su sani, ko kuma a'a wani jagora ko kuma wani limami daga cikin limamanta ya kasance sun ambace shi, ko kuma abin da ya shafi aqida ɗinta ko fiqhunta ko kuma akhlaq ɗinta ko rijal ɗinta ko hadithanta ya kasance sun dawwana.
Tabbas.
To wayannan malamai ɗin ta wannan ɓangare ɗin sun ba wa wannan tafiya ɗin ko kuma wannan mazhaba ɗin gayar gudunmawa.
Muhimmin.
Yace ko kuma ta afwan, ko kuma ta ɓangaren su fahimta su fahimtar, ta ɓangaren kenan su koya su koyar, wanda za mu ga cewar akwai makamantan ire-iren wannan har a wannan zamani ɗin namu, tun daga majalis da ake na karantarwa har aka zo akan mustawa kamar ta hauza ko kuma a santo a matsayin makaranta, ko kuma a abin da ya shafi wa'insu gurare da ake kawwanawa kamar a masallatai ko kuma a wa'insu husainiyoyi wanda za a tara jama'a na wani lokaci ta wata mudda ko kuma na wani wa'insu ranaku da mutane za su taru domin a tunatar da su wata zikira kamar ta wafati ko kuma ta wilada ko kuma ta wata munasaba, domin ya kasance sun sani da farko, sannan kuma ya kasance yanzu sun koya, sannan kuma sun tafi sun yi itikadi da shi domin ya kasance sun aikata.
A matsayin makaranta kenan. Kwanaki. Na'am.
Kaga wajen menene fahimta da fahimtarwa kenan. Ko kuma abin da ya shafi menene tatawwur, a ci gaba da yaɗa wannan al'amari din ko kuma wannan fahimta din ko kuma wannan aƙida din ta wace hanya? Ta hanyar da zai kasance an samu tausi'a, an samu an faɗaɗa al'amari din.
An faɗaɗa. An ci gabantar da shi gaba.
A santum ta wace hanya? Ta hanyar kamar yanzu mutum in baka da baka ne ya zo ya sharhi, ya yi bayani abubuwan da ya kasance a in ma suke nufi daga cikin wa'annan misaddar wa'ansu ibarorinsu ne ko a hadith ɗinsu ne ko kuma wa'ansu abubuwansu da ya kasance sun ambata ne, ko kuma ta hanyar da zai kasance mutum daman a dawwani al'amari ɗin yake, a rubuce yake, sai zo ya ƙara bayaninsa ta hanyar yi masa sharhi, ta hanyar yi masa tahlili, ta hanyar yi masa tafsiri da makamantan ire-iren wannan, domin ya kasance mutane sun fahimta, ko da da wani yaren ne ba da wannan yaren da ya kasance a imma sun dawwana ba ko kuma sun yi magana da shi da wannan yare din ba ne.
Don mutane su fahimta. Rubuta.
Kaga an ƙara samun tatawur kenan, wanda ba an samu ci gaba.
Tabbas an samu ci gaba.
Wanda ya kasance ba yaren yake ji ban aka yi da wani yaren zai ji, wanda ya kasance yaren yake ji amma ya kasance ba ma ke mustawarsa bata kai ya kasance ya fahimci irin wannan ibarori din da suka zo daga a'imma ba.
Haka.
To amma idan aka yi shi da wani shakali na bayani, na tahalili, na ba da misalsalai, na ambatan wa'yansu tarihohi, na fitar da wa'yansu nukat da shigo da wasu nukat a ciki, zai kasance menene zai fahimta, ko da kuwa misali ba a maidan din yake ba ko kuma ba a gurin yake ba, muƙaddara cewar shi ba malami ba ne ko kuma ba ɗalibi ba ne na wannan ɓangare din.
Tabbas.
Ƙari akan haka, ko kuma a mustawar su sha su shayar, su sha su shayar a nan guri inda mustawar cewar mutum ya zo wani guri ya naƙalci karatu ɗin, ya koya, sannan kuma ya tashi ya tafi wata tafiya masafa mai nisa, ya je ya kasance ya isar da wannan sako ɗin.
Shi ya koya.
Su naƙal ɗin, su ɗauki wannan karatu ɗin daga wannan mahalli ɗin su kai shi wani mahalli ɗin daban, wanda za mu ga a tarihi akwai ire-iren wannan, wanda idan da za mu ɗauki min babil misal kawai madarsa ta Imam Sadiq, ya kasance yana sayan bayi ya rene su, rene ta kowane ɓangare na rayuwa, sawan ɓangare ne na iktisadi, ɓangare ne na abin da ya shafi abin nan tarbiyya, akhlaq da sauransu, duk ya tarbiyyance su.
Na'am. Wani guri na daban. Na'am. Alaihi salam. Ilimin addini, tarbiyya, akhlaq da sauran.
A ƙarshe kuma ya ba su ilimi wanda ya kasance na asali na haƙiƙa tare da tarbiyya fa ilimi ɗin.
Na'am.
Sannan kuma ya kasance ya mai da su mahallin da ya kasance sun fito, tun da dama in mun fahimta a lokacin a wannan zamani din, a wancan zamani din, bayi zaka ga bawa zaka same shi a wannan mahalli din, amma zai iya kasancewa asalinsa yana can wani wata ya kasance ya zo ko kuma aka ɗauko shi ko yaƙi ya ci ko wani abu makamancin haka.
Daga wata wuri ya zo, wata uwa nisan duniya.
To idan ya kasance ya tarbiyyantar da shi bisa wannan tarbiyya ta Ahlul Bait din, sai a mai da shi garinsa, sai ya kasance ya ci gaba da koyarwa, isar da saƙo.
Tabbas. Alaihi salatu wassalam. Isar da saƙon Ahlul Bait alaihi salatu wassalam a garinsu.
Ko kuma ya kasance akwai lokacin da za mu ga har zamaninnukan da suka shuɗe ba masu nisa ba, mutane suna baro waɗansu garurrukansu su yi hijira Ya kasance sun zo ga a'imma ko sun zo ga almajiran a'imma ko sun zo ga wa'yansu wa'yanda ake kira da maraji'u, sun koya daga gare su, sannan kuma ya kasance sun koma Ahsantu.
Alaihi salatu wassalam. Sun koma gidajensu.
Irin wa'yannan malamai ɗin sun ba da gudunmawa a duka wannan ɓangarori ɗin guda huɗu. Abin da malam yake so ya kai ga natija shine cewar ko dai ya kasance sun hifz ɗin wannan turath ɗin, ko kuma ya kasance a'a sun fahimta sun fahimtar, ko kuma su yi tatsawur ɗinsa su yi wasu shi, ko kuma ya kasance sun yi naƙal ɗinsa daga wannan muhalli ɗin da yake na asalinsa zuwa wa'insu muhallai ɗin domin ya kasance mutane sun Ahsantum.
Na'am. Na daban. Sun amfana.
Ƙari akan nukuta ta uku, ta huɗu, ta biyar ta ƙarshe shine dawo da al'umma, yadda malamai suka ba da gudunmawa wurin dawo da al'umma daga wani nizami da tsari da koyarwa da fahimta da aƙida wadda ta kasance ba daidai ba zuwa ga wadda ta kasance daidai, wanda hakan ba sabon abu ba ne, wanda tun lokacin a'imma za mu ga cewar akwai faruwar haka ɗin.
Daidai.
Lokacin abin mu ba da misali ne, lokacin da Imam Ali ya yi shahada, akwai al'ummar wannan zamani ɗin da suka ji labarin cewar Imam Ali ya an kashe shi a masallaci, cewa suka ya aka yi aka kashe Imam Ali a masallaci.
Abin mamaki ne a wajen
Abin mamaki ya zama, saboda abin da su suka fahimta ko aka koyar da su ko aka ɗora su akai shine Imam Ali ma ba ahalin wannan gurin ba ne, ballatana har aka kashe shi a wannan guri ɗin.
yin sallah.
Ba ahalin masallaci ba ne, ballatana har aka kashe shi a masallaci. To yawwa, to ire-iren wannan malamai na wancan zamani ɗin da wannan zamani ɗin suna ta ƙoƙarin gurin ya kasance sun dawo da mutane daga wannan gwadabe ɗin da aka ɗora su na ba daidai ba zuwa gwadabe na kasance wanda ya kasance shine daidai, zuwa ga hanya wadda ta kasance ta gangaro daga fiyayyen halitta, daga iyalan fiyayyen halitta, wanda ita ce tabbatacciya, ingantacciya, ta asali, ta asasi, wadda ta tabbatu a shari'a da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala.
Saboda tasirin farfaganda. Wa ta'ala.
Don haka sai ya kasance a malamai suna ta wannan ƙoƙari ɗin ta yadda ya kasance suna ta hanyar bayani, ta hanyar rubutawa, ta hanyar mai da shubuhohi, ta hanyar rudud, kamar ba da amsa ko kuma a yi mutum raddi idan ya kasance ya zo da wata tambaya ko da wani iskali ko da wata shubha da makamantan irin wannan.
Na'am. Wata shubaha
Ba don komai ba, domin shi akan kansa wa'insu malamai ɗin wa'inda suka bisa wata fahimta ɗin ko bisa wata mazhaba ɗin, a santum za ka ga su akan kansu ba su san cewar akan kuskure suke ba, ko kuma masu sauraron su ba su san akan kuskure suke ba.
wanda su ba a bisa makaranta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suke ba. Haka.
Don haka malamai sun iya bakin ƙoƙarin su, kuma har a wannan zamani ɗin za mu ga cewar akwai masu wannan ƙoƙari ɗin domin ya kasance al'umma ta fahimci fa cewar akwai abin da ya kasance fiyayyen halitta ya zo da shi da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma da umarnin, kuma fiyayyen halitta ya tafi ya bar al'umma akan wannan abin, bal ma ya umarce su da su yi tamassuki da shi, kuma su yi tamassuki da waɗanda za su kasance sun koyar da su wannan al'amari ɗin, kuma da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ba da unwanin cewar a'a ya tafi ya bar al'umma haka nan ba ne, ko kuma a'a ya tafi ya bar musu waɗansu waɗanda za su zaɓi waɗanda suka iddi'a'in su ne khalifofinsa, ta hanyar da ya kasance suke zaɓa ko suke ta'ayini ko tashkhisin wannan khalifa ɗin ta hanyoyi mabambanta.
Tabbas. Sallallahu alaihi wa alihi.
Waɗansu daga ciki sai ka ga Malam Ibrahim, sai ka ga an ce da zai rasu sai ya shura a ɗaya daga cikin waɗanda suke cewa khalifofin fiyayyen halitta ne, sai su ce sai shura yayi, sai ya ce ku zaɓi ɗaya daga cikin ku.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wani kuma sai ya ce a'a ku zaɓi wani. Wani kuma sai aka ce a'a ai fiyayyen halitta ne shi da kan kansa ya ce wani ne. In aka tambaya a ina ibarar ta zo ko wani abu makamancin haka, sai a ce ta hanyar wani aiki wanda bai tabbata ba, kamar a ce ko ta hanyar limanci ko wani ko ta hanyar surukantaka ko wani abu makamancin haka, wanda duk waɗannan dalilai ne waɗanda suka kasance ake kawo su, amma ba a mahallinsu ba, ba kuma suna tabbatar da wannan da'awa ɗin ba ne.
Ba a mahallinsa ba.
Amma
Wanda ya kamata ya zama akwai wani dalili mai ƙarfi da zai tabbatar da matsalar, musamman abin da ya shafi jagoranci a bayan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi.
ahsantum, kamar sallallahu alaihi wa sallam, wanda idan aka duba amma ta ɓangaren madarsa ta Ahlul Bait wa'anda suka yi riko da wannan madarsa din, idan suka ce wannan imami kaza ne da nassi na da nassi wanda ya zo daga fiyayyen halitta, za ka ga cewar sun zo da nassi, bal ma ba daga kawai a hadith na fiyayyen halitta ba, a'a har daga Alqur'ani wanda yake tabbatar da samuwar wannan ingancin jagorancin a imma a wannan menene bigire din, wanda shine na mazhaba da Ahlul Bait.
Sallallahu alaihi wa alihi. Salatu
Bayan malam ya yi wa'annan bayaninnukan irin yadda ya kasance malamai sun ba da tasu gudunmawa ɗin gurin ba da kariya ga wannan turath ɗin na Ahlul Baiti, sai yake cewa juhud, ƙoƙari na su malamai ɗin ya kasance a mustawa mabambanta.
Na'am.
Wanda ya kasance wa'yansu sun ba da gudunmawa a mustawa ta aƙida, wasu sun ba da gudunmawa a mustawa ta fiƙihu, wani a mustawa ta abin da ya shafi suluk.
Ɓangarori daban-daban kenan.
Na'am, wani a mustawa ta abin da ya shafi suluk da akhlaq. Wanda ba mamaki wani Malam Ibrahim ya yi ishkali ko ya tambaya, me yasa malam ya taƙaitu ga wa'annan ulum ɗin guda uku? Kaga ai muna da ahadith, ilmin rijal, ilmin diraya, ilmin tarikh da makamantan ire-iren wa'annan, ulumul Qur'an da makamantan ire-iren wannan.
Tabbas. Su ulumul Qur'an da sauransu.
Me yasa ya taƙaitu da wannan? Ya taƙaitu da wannan ne ba don komai ba, domin cewar idan mutum, ba don wa'ancan fa ba su da muhimmanci ba, ba don cewar kar ba wani abin amfanuwa a cikinsu ba, ba don cewar ba su da wani daur da suke takawa gurin fahimtar addini da shari'a da mazhaba ba. A'a, amma malam ya ambaci wa'annan aqida da fiqh da akhlaq ne domin su ne menene asali na asasi wa'anda da su ne ake fahimtar wa'ancan ɗin.
Kaman tushe ne kenan su.
Su ne tushe. Ta yaya? Ta yadda ya kasance kamar yadda za mu abbara a cikin abin da ya shafi faɗi na Imam Ali.
Alaihi salam.
Aqida ta ne ake sanin Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka.
Idan aka san Allah haƙiƙanin sani, to sannan me zai biyo baya? Haƙiƙanin sanin Allah shine mutum zai san kuma yanzu me Allah ya ɗora masa. Amma idan ya kasance bai san Allah ba, to ba zai san abin da Allah ya kallafa masa ba.
Tabbas. Sam.
To a ina ne kuma ake sanin, a ina ne ake sanin Allah? A ilmi na aqida.
Haka.
A ina ne ake sanin abin da Allah ya ɗora wanda ya san aqida ta wanda ya san Allah ta hanyar aqida? Shine a ilmul fiqh.
Tabbas.
Shine a nan ne za a ce ayi ayi, a nan ne za a ce kar a bari a bari a bari, a nan ne za a ce a ina ne za a yi, a wani lokaci ne za a yi, da wane ne za a yi, waye zai yi, da makamantan ire-iren wannan. Kaga ilmul fiqh kenan.
Tabbas.
Suluk kuma da akhlaq, a nan ne mutum yake samun tarbiyya na ruhi da kuma ma na zahiri, wanda yake matsala su a gabansa ta hanyar i'tiqadi da wannan abin a cikin zuciyarsa.
Na ruhi. Tabbas.
Wanda me yake ƙarawa wannan? Kamar yana ƙarawa ilimi na aƙida da fiqhu wani ƙarin kwalliya ne, da wani ƙarin ya kasance wani tazyin ne, wani ado ne, ta yadda zai kasance mutum yana yin iyayensa, ya kasance ya ba wa wannan ulub ɗin guda biyu haƙƙinsu, tun daga abin da ya shafi marhalar koya, ballantana kuma a zo ga marhalar menene aiki ko kuma furtawa.
Kaman ado ne. Na'am.
Ta yadda zai kasance a nan a ilmi na akhlaq ko kuma suluk, a nan ne zai samu tarbiyyar da zai kasance yana yi ne saboda Allah, ba saboda wani abu ba, ko ba saboda a gan shi ba, ba wani a santum, yana yi ne hubban lillah.
Na'am. Ba don ya burge wani ba. Na'am.
Sannan kuma a nan ne zai samu cewar zai yi wannan al'amari ɗin a wata mustawar da cewar ko da ya samu kansa a inda babu wanda yake ganinsa ko wani abu makamancin haka, zai yi wannan aiki ɗin saboda menene?
Zai yi wannan aikin.
Yana da i'tiqadi da shi.
Ya san cewa Allah yana kallon shi a wannan wurin da yake, kuma dama dan shi zai yi.
Kuma sannan wazifa ce Allah ya ɗora masa. Sannan kuma a nan ne zai kasance ya samu irtibati da ubangijinsa, irtibati na haƙiƙa. Ta yaya ya zama na haƙiƙa? Ta yadda ya kasance ba wai kallafa masa akai ba, a'a, tarbiyyar da ya samu ne da kusanci ɗin da ya samu, sai ya samu wannan irtibati ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala. Ta yadda zai
Ya zama akwai wani kusanci na musamman dai tsakanin shi da mahaliccinsa.
a santo, ta yadda zai kasance dukkanin tasarrufat ɗinsa ko tunani ne,
In dai aiki ne.
ko ba da aiki da faɗi ko tunani yake yi, to zai yi tunanin daidai da yadda ya kasance Allah yake so kuma ya umarce shi.
Na'am.
Sannan kuma a nan ne zai sami irtibati da nafs ɗinsa, ta yadda shi akan kansa zai kasance ya samu tarbiyyar da zai kasance yana ba wa nafs ɗinsa da gangan jikinta haƙƙinta a daidai da koyarwar da ya kasance ya samu a ilimi na aƙida da fiqh. A wannan mustawa, a wannan ilimi ɗin ne zai kasance ya samu koyarwar da zai kasance ya zai yi mu'amala da sauran mutane 'yan uwansa, ta yadda zai kasance yana tsarkake niyyarsa, ba zai cutar da su ba, sawa'un suna ganin sa ne ko ba sa ganin sa, zai kyautata musu zato, zai kasance yana kyautata musu, zai kasance yana musu uzuri, zai kasance yana yi musu kyakkyawan mu'amala da makamantan ire-iren wannan.
Sannan kuma har da sauran halittu, sawa'un waɗanda suke da rai ne ko ba waɗanda suke da rai ba ne. Da ma'anar cewar shi wannan ilimi na akhlaq, abin da ya sa malamai suke kawo shi a ƙarshe bayan an samu ilimi na aƙida da fiqh, to yana kasancewa wata ƙarin kwalliya ce da ƙarin kyautatawa ce ga wannan ilimi ɗin wanda ya kasance mutane sun samu, saboda wanda ya kasance mutum ya samu a ilimi na aƙida da ilimi na fiqh. Saboda shi yasa malamai, Malam Ibrahim, suke gaya mana a cikin ilimi, a cikin madarasa ko karatu na hauza, shi ilimi bayan mutum ya same shi a kowane fanni yake, to dole ya kasance yana da kuma ilimi na tarbiyya.
Na'am, to malam, bari mu je hutu na rabin lokaci wanda bayan dawowa insha Allah sai zama mun dora.
Na akhlaq. Afwan.
Masu kallon masu girma, za mu ɗan je hutu wanda bayan dawowa insha Allah zai zama malam ya dora daga inda ya tsaya. Da haka ɗan dakace mu. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa hutu, da fatan shirin zai ci gaba da ƙayatar da ku. Malam, barkanku da dawowa. Na'am.
Malam Ibrahim, bayan malam ya ambata mana hikima cikin hanyoyin da malamai ya kasance sun bi gurin ya kasance sun ba da kariya ga ita wannan mazhab ɗin, ta yadda ya kasance ya ambata mana abin da ya shafi aƙida da fiqh da abin da ya shafi suluk ko kuma akhlaq, wanda ya bayyana mana a taƙaice me hikimar kawo wa'annan, ba don kuma wa'anda ba su ba ba su da mahimmanci ko na makamancin haka.
Na'am. Haka.
Sai yake cewa ba zai ɓoyi ba abin da yake da asali da asasi, wanda shine takun farko, khutwatul ula a cikin wa'annan abubuwa ɗin da ya ambata, shine aqida.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda ya ce zai tabbatar da haka ɗin daga ƙauli na Amirul Mu'minin, inda yake cewa awwalud dini ma'rifatuhu.
Alaihi salam.
Abu na farko a cikin addini shine sanin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
A ina ne za mu san shi? A cikin ilimi na aqida.
Tabbas.
Ya ƙara da cewa wa kamalu ma'rifatihi tasdiqu bihi. Amma kuma bayan an san shi akwai kamala da ake kaiwa gare ta gurin sanin nasa. Ya kasance mutum ya kai ga gaci, ya kai ƙolin ƙololuwa. A wace marhala? A lokacin da ya kasance ya gasgata shi. Sai ya ƙara da cewa wa kamalu tasdiq bihi tauhiduhu. Amma kuma kamala ta gasgata shi shine ya kasance ya kaɗaita shi. Ya kasance ya kaɗaita shi a gurin bauta. Wanda wannan ta'arifi ko kuma wannan, na'am, ibara ta Imam Ali tana da abubuwa masu gaya masu yawa a cikinta.
Alaihi salam. Na ɗauke da wasu saƙuna.
A san tana da ɗauke da wasu saƙuna. Amma matakaita a cikin waɗannan gaɓoɓi ɗin guda uku wanda ya kasance Imam ya ambata.
Na'am.
Inda yake cewa farkon addini shine sanin Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Wanda hakan yana nuni da cewa in ba mu san Allah ba, ta yaya za a yi mu san yadda za a yi kasance mun bauta masa? Ta yaya za a yi mu san abin da ya kasance ya ɗora mana? A ina ne za mu san Allah subhanahu wa ta'ala? A cikin ilimi na aƙida.
Tabbas.
Sannan kuma mu kai ga kamala, mu kai ga ƙololi gurin ya kasance mun san Allah subhanahu wa ta'ala shine ya kasance mun gaskata shi.
A gasgata shi Allah ɗin.
A gaskata Allah subhanahu wa ta'ala. Ya za a yi mu gaskata Allah subhanahu wa ta'ala? Shine ya kasance mun san abin da ya ɗora mana kuma mun yi shi kamar yadda ya kasance ya ɗora mana. Inda ya ce mu yi mu bari, inda ya ce mu yi mu yi, inda ya ce mu bari mu bari. Kaga wannan shi ita ce haƙiƙanin menene?
Na'am.
Gaskata Allah subhanahu wa ta'ala.
Gasgata Allah maɗaukakin sarki.
Na'am, za a iya gaskata shi a mustawa, a waɗansu mustawoyi ɗin, kamar a mustawa ta nafs da zuciya da makamantan irin wannan, ta hanyar i'tiqadi da makamantan irin wannan.
A tanƙwara ta, a bi da ita ta yadda Allah Maɗaukakin sarki yake so.
Amma a ina ne za mu matsala wannan tasdik ɗin? Shine a gaban jikinmu, gurin aika a santo, gurin aiki mu aikata, gurin inda aka ce mu yi mu yi, inda aka ce mu bari mu bari.
A aikace a gani. Mu bari.
Wannan shine misdaƙi na wannan tasdik ɗin.
Masha Allah.
Yaushe ne za mu kai ga ƙololuwa a wannan tasdik ɗin? Ya kasance menene? Mun kaɗaita shi. Kaɗaita shi ta yadda zai kasance a ina ne za mu samu wannan ilimi na kaɗaici ɗin? Shine a ilimi na akhlaq. Ta yadda zai kasance mun kaɗaita shi da ma'anar yanzu mun sallama sallama wadda zai kasance a kowane yanayi muka samu kanmu. Wannan za mu gane cewar wannan al'amari ɗin yana komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wannan sha'ani ɗin Ya keɓanci Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wannan umarni ɗin dole mu matsala shi sakamakon yana da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Mun keɓance shi ba ta hanyar wannan, ta hanyar aiki nake ambata, bayan ta hanyar itikadi da ƙudircewa da imani, to ta hanyar aiki ma ya kasance mun samu wannan, mun keɓance shi, mun samu wannan tauhidi ɗin da zai kasance a kowane yanayi muka samu kanmu, sakamakon ta'allakuwar zuciyarmu da wannan tauhidi ɗin, to zai kasance yanzu wannan ta'allakuwa ɗin ta ɗamfaruwa ɗin ta fito har zuwa ga menene gaban jikinmu, ta yadda ba zai taɓa yiwuwa mun yi imanin da ya kai mustawa ɗin da ba zai taɓa yiwuwa a duk yanayin da muka samu kanmu daidai da ma'aunai na shari'a ba za ya kasance mun saba a inda aka ce mu aikata ba, ko kuma mun aikata inda aka ce kar mu aikata ba.
Ɗan faruwa da wannan. Kada a aikata.
Inda wannan ibarar ta Imam Ali za mu ƙara fahimtar ta tare da fito da tafsir ɗinta da bayaninta da tahalilinta a cikin wannan addu'a ɗin.
Na'am.
Inda take wannan addu'a take cewa Allahumma arifni nafsaka, Allah ka sanar da ni kanka.
Na'am.
Ta yaya za mu san Allah subhanahu wa ta hanyar ma'arifa ɗin da Imam Ali ya ambata mana a cikin waccan ibara ɗin tasa. Allahumma arifni nafsaka, sanin Allah subhanahu wa ta'ala shine zai sa mu san menene abin da ya ɗora mana, musamman mu suwaye, sannan mu san abin da ya ɗora mana. A ina za mu san shi? A cikin ilimi na aqida.
Na aƙida.
Me natijar saninsa? Shine fa innaka in lam tu'arrifni nafsaka, shine idan ya kasance baka sanar da ni kanka ba, lam a'rif nabiyyaka, ba zan san annabinka ba. Me hikimar sanin Allah subhanahu wa ta'ala? Saboda mu san abin da ya dora mana. Ta yaya za mu san abin da Allah ya dora mana? Ta hanyar da ya kasance Allah ya mana umarni mu karɓi wannan sako ɗin daga gare shi ne fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Idan ya kasance mun san Allah, to za mu san wace hanya ce kuma, tunda a cikin aqida, ilimi na aqida, aqidatul Islam, shi ne bayan sanin Allah, ma'arifa ta Allah subhanahu wa ta'ala, me yake biyowa baya?
Subhanahu wa ta'ala.
Shine akwai sani na fiyayyen halitta, nubuwa kenan.
Sallallahu alaihi wa sallam. A matsayin shi na wasiɗa tsakanin su bayi da Allah maɗaukakin sarki.
To na'am, wanda ya kasance ya zo da saƙon Allah zuwa ga wannan bayi ɗin, ba mujarradin kuma zuwa da saƙo ba, bal ya koyar da su yadda za su aikata wannan saƙo ɗin. Kan fahimci cewar kawai a'a, mujarradin ya kawo saƙo ne, sauran al'amari yana hannunmu, za mu fahimce shi ta hanyar nusus, sawa'un na Alƙur'ani ne ko na sunna.
Yana hannun
A'a, hadda koyarwa ɗin tana hannun fiyayyen halitta ne.
duk daga manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi.
Ƙari akan haka sai addu'a ɗin ta cigaba da cewa Allahumma arrifni rasulaka, Allah ka sanar da ni ɗan saƙonka, manzanka kenan. Fa innaka in lam tu'arrifni rasulaka, idan ya kasance baka sanar da ni shi ba ta hanyar dai nusus ɗin, ta hanyar sanin Allah subhanahu wataala za mu san fiyayyen halitta. Yake cewa idan ba mu san shi ba, lam a'rif hujjataka, ba za mu san kuma wane ne hujja ɗinka ba. Hujja a nan guri ɗin da ma'anar a imma ɗin nan waɗanda muke malin yake ambata mana su, wanda suka zo bayan fiyayyen halitta, su ne khulafa na fiyayyen halitta, su ne wannan hujjoji ɗin.
Wannan guda 12.
Saboda me aka kira su hujjoji? Saboda su hujjoji ne akan bayi gobe kiyama, ta yadda in kasance mutum bai yi yadda ya kamata ba, bai koma gare su ba, bai yi tamassuki gare su ba, za su kasance masa hujja a kansa gobe kiyama, ta yadda ya kasance abubuwan da ya yi itikadi da su ta ɓangaren aqida, da abin da ya mu'amalanta ta ɓangaren fiqh, da abin da ya kasance ya tarbiyyantar da kansa da nafsinsa ta ɓangaren akhlaq, za su kasance menene ba a daidai suke ba, sakamakon menene bai karɓe su daga hanyar da ya kasance an umarce shi ba. Me yasa su wannan hujjaj din, me yasa aka ya kasance rasul ɗaya amma su ya kasance suna da yawa? Ta yadda ya kasance hikimar ambatansa a nan guri ɗin shine kowane zamani, duk zamanin da ya kasance mutum ya sami kansa a wannan zamani ɗin, to imamin wannan zamani ɗin shine hujja ɗinsa.
Kansa. Tabbas.
Ɗaya daga cikin waɗannan mutane a imma guda 12 ɗin shi zai kasance menene hujja ɗinsa. Hujja a nan guri ɗin su ne waɗannan a'imma ɗin, waɗanda ba su ba, na'am, suna da martabar su, sawa'un a mustawa ta da'awa ce, a mustawa ta malanta ce, malamta ɗin ta kai mustawar marja'iyya ko wani abu makamancin haka, duka suna da menene manzilar su da girman su da darajar su da ɗaukakar su. Amma wannan hujjiya ɗin a ina ake samunta, ko kuma ina ne mazauninta, ina ne gurbinta? Su ne wannan a'immatul athhar ɗin.
A'immatu.
Inda yake cewa Allahumma arrifni hujjataka, Sanar da ni hujjaka, fa innaka in lam tu'arrifni hujjatak, idan ya kasance baka sanar da ni wannan hujja din naka ba, ɗaya daga cikin a'imma din kenan, Dalaltu an dini, to zai kasance na bata daga addini na.
Alaihi salatu wassalam. Waliyazu billah.
Zai kasance mutum ba zai san haƙiƙanin addininsa ba. A nan guri din sanin addini zai iya kasancewa da ta hanya guda biyu: ko dai ya kasance bai san addinin ba, da ma'anar bai san shi ba gabaki ɗaya, wanda har a wannan zamani ɗin nan, Malam Ibrahim, muna da makamantan ire-iren wannan. Ko mutum ya kasance ya yi tamassuki da wata shari'ar da ba wannan shari'ar ba ita aka ce ya yi tamassuki da ita ba. Akwai shari'ar da ya kasance fiyayyen halitta ya zo da ita, kuma ita aka ce ya yi riko da ita, ya yi imani da ita, ya sallama mata, ya yi imani da ita ta ɓangaren zuciya, sannan ya sallama mata ta ɓangaren ambato da aiki.
Haka.
Amma ta ɓangare guda kenan, wanda kaga wanda yayi wani abu wanda ba wannan ba, zai kasance ya bata a cikin menene? Addininsa, da ma'anar ya bata a cikin shari'arsa. Ko kuma wanda ya kasance a'a, ya yi tamassuki ta hanyar imani da sallamawa da gabbai da ƙauli, ya yi sallama, amma sai ya kasance bai aikata ta yadda ya kasance an yi masa umarni ba.
Tabbas. Ya yi riƙo. Aikata ba aikace.
Ba maki ya karɓe ta ko ya koye ta ko ya ji ta daga gurin waɗanda ya kasance ba su Allah ya kasance ya yi umarni da a koma musu ba, ba su Allah ya umarni da a yi riko da su ba. Don haka shi sa malam ibarar da malam ya ambata mana a baya na cewar fiyayyen halitta ba mujarradin kawai a'a ya zo da saƙo ba ne, a'a, har koyar da saƙo ɗin ya kasance wazifa fiyayyen halitta ce.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Don haka ya kasance bayan ya zo da saƙo ɗin, sannan kuma ya koyar da yadda za a aikata saƙo ɗin.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Bal ƙari akan haka ma, sai da ya yi wasici, wanda wannan wasici ɗin ba mujarradin wasici ba ne, umarni ne na cewar idan bayan bana nan, ga wanda za ku yi tamassuki da gare su, za ku koma gare su domin ya kasance kun ci gaba da riko da su ta hanyar da zai kasance suna bayyana muku ita wannan haƙiƙa ɗin, suna bayyana muku ma'anar ita wannan shari'a ɗin.
Na'am.
Saboda menene? Al'ummar da za su zo bayan fiyayyen halitta zai kasance sun koma gare su. Hikima ɗaya daga ciki kenan.
Tabbas. Bai bar su kara zuba ba.
Hikima a hasantum. Hikima ta biyu, waɗanda za su shigo za su fahimci ita wannan shari'a ɗin ta fiyayyen halitta, to akwai inda za su kasance sun fahimce ta kuma sun koma gare su sun karɓa. Sannan kuma waɗanda ya kasance a wannan zamanin da fiyayyen halitta yake ciki, waɗansu masail ɗin har fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam ya kasance ya bar gidan wannan duniya ɗin, ya yi wa fati, akwai masail ɗin da ba a bayyana hukunce-hukuncensu ba.
Tabbas. Sallallahu alaihi wa alihi.
Amma wannan ba yana nufin cewar akwai naƙasu a shari'a ko kuma a bayanin fiyayyen halitta ba ne. Akwai masail ɗin da suka kasance idan ba su bujiro ba, ko Alƙur'ani muna ganin haka, idan ba su bujiro ba to ba a bayyanar da menene hukuncinsu.
Amma zai zama hukuncin da yana nan.
Ahsanto, hukuncin yana nan, amma ba kowanne ne ya kasance an bayyanar da shi ba.
Buƙatar shi bata taso ba a daidai wannan lokaci.
Buƙatar sa bata taso ba a daidai wannan lokacin. Akwai kuma misalin ɗin da ko da buƙatar sa bata taso ba, fiyayyen wazifa ce ta fiyayyen halitta ya kasance ya bayyana ta. To wadda ta kasance ba sai ta bujiro ake bayyanar da wazifar ta, sai ya kasance kuma fiyayyen halitta ya yi wa fati bata bujiro ba, balantana a bayyanar da wazifar ta.
Tabbas.
Yake yin nuni da cewar akwai hikimar samar da waɗanda a da'ira ta isar da saƙo za su isar da saƙo kamar fiyayyen halitta.
Sallallahu alaihi
Wannan ba yana yin nuni da cewar matsayinsu ɗaya da fiyayyen halitta ba ne. A'a, yana yin nuni da cewar ba za a samu naƙasu a shari'a ba, kuma ba za a samu naƙasu a gurin isar da saƙo na fiyayyen halitta ba. Don haka sai ya kasance suna tashi da wazifa irin ta fiyayyen halitta, amma fa a ina?
Sallallahu alaihi wa sallam.
A da'ira ta isar da saƙo, domin kar a samu naƙasu ko wani ya yi iskali ko na makamancin haka a cikin saƙon da fiyayyen halitta ya zo da shi, ya ce akwai naƙasu, ko kuma a cikin ita shi wazifar da fiyayyen halitta ya tashi da ita wurin isar da wannan saƙo ɗin.
Sallallahu alaihi.
Hikimar kenan ya kasance an samar da a'imma wanda za su kasance hujjaj akan wannan al'umma ɗin domin isar da wannan saƙo ɗin.
Za su zama hujja akan bayi.
Ahsantum. Bayan malam ya zo ga wannan gaba ɗin, sai yake cewa har yanzu yana so ya bayyana mana irin ƙoƙari wanda ya kasance malamai sun yi, wabil khusus abin da ya shafi ɓangare na aƙida, inda yanzu Bayan ya ambaci wa'insu misalsalai ɗin, yake ta ƙara gangarowa, kamar yake ta ƙara tsuke da'ira ɗin yadda za ta koma, zai koma kan ainihin maudu'insa, wanda shine na bayani akan aƙida ta musulunci.
Wanda duk da wannan bayanin da zai ƙara bayyana mana haƙiƙanin muhimmancin shi kanshi ilimin aƙida.
Ahsantum. Inda yake cewa malamai waɗanda ya kasance sun gabata da na yau sun ba wa aƙida mahimmanci ta yadda ya kasance sun gabatar da ilimi na aƙida da dukkanin abin da yake da alaƙa da wannan aƙida ɗin.
Sun muhimmantar da shi sosai.
Ahsantum. Ta yaya? Ta hanyar da ya kasance sun gabatar da shi gabatarwa wadda ta kasance shaffafa, da ma'anar cewar a bayyane take, wadda ko ba a ɓoye ba, sannan kuma wadiha, kowa in ya ganta zai gane ta, kuma kowa in aka ambata masa zai fahimce ta.
Ba a ɓoye Kuma ya gane.
Ahsantum. Ma'anar shaffafa da wadiha kenan, ta yadda zai kasance sun zo da wani usulubi wanda ya kasance mai sauƙi, kuma cikin sauri za a kasance an santa, an fahimce ta, ta yadda zai kasance cikin kwanciyar hankali mutum zai karɓe ta kuma ya yi riko da ita, ya yi imani da ita, kuma sannan ya matsala ta a duka marhaloli guda biyu: a marhala ta itikadi, a abin da ya shafi zuciya kenan, da kuma marhala ta imtithali, shine a aikace kenan. Yanda yake cewa bayan sun zo da irin wannan usulubi din, sai kuma ya kasance sun yi tarhizi, da ma'anar sun mai da hankali a cikin abubuwan da suke su ne asasi na aƙida ɗin, kuma wanda suke da gayar muhimmanci.
Mai da
Abubuwan da ya shafi kamar sanin Allah subhanahu wata'ala, da abin da ya shafi fiyayyen halitta nubuwa, da abin da ya shafi adal na Allah subhanahu wata'ala, adalci kenan, da kuma abin da ya shafi kamar a'imma da gobe kiyama. Wa'annan sun ka ba wa fara muhimmanci, da kuma wa'ansu abubuwa wa'anda suke daruriyat ne ko sha'air ne na shari'a ko kuma na wannan mazhaba ɗin. Don haka suka zo da su da wannan usulubi ɗin. Bayan sun zo da usulubi wanda yake shaffaf kuma a bayyane, sannan ya suka mai da hankali akan wa'annan wa'anda su ne na asali da kuma wa'anda suka kasance daruriyat ne na ita wannan aƙida ɗin.
Da kenan ba a inkarin su.
Ba a inkarin su. Inda yake ya bayyana cewar sun ɗauki wani usulubi kusan guda uku gurin bayyana wannan aƙida ɗin. Ko da ya kasance ta hanyar muƙarana, kamar yanzu su samu mutane akan wata aƙida ko akan wata fahimta ko akan wata masaba, sai su zo da aƙida da irin wannan usulubin da malam ya ambata, wadda ita ce ta asali, ta asasi, wadda ta tabbata a masaba ta Ahlul Baiti, sai su ƙarana ta, su kusanta ta da wanda ya kasance mutane suke kai, domin ya kasance sun fahimci wacce ce ta gaskiya, wacce ce ta asali, wacce ce ta asasi, wadda ta kasance tabbatacciya a cikin shari'a.
Ta hanyar gwama duka biyun kenan.
Ta hanyar gama guta biyun da zai kasance mutum ba ma sai an ce masa wannan ita ce ta asali ba, wannan ita ce mai kyau, wannan ita ce wadda Allah ya yi umarni, wannan ita ce ta asali, ta asasi, tabbatacciya a shari'a ba. Ba ma sai an kai mai ga wannan bayanin ba, shi da kansa zai fahimci cewar wadda yake a kai da ba ita ce ta haƙiƙa ba, wannan wadda yake a kai ita ce ta haƙiƙa, ta hanyar muƙarana kenan. Ko kuma ya kasance a'a, sun zo da ita sarfan, ita kankanta aƙida ɗin sun zo da ita suna bayanin ta tun daga farkonta. Ko kuma ya kasance sun zo da usulubi na uku na ƙarshe, shine gurin raddi ga waɗansu shubuhohi ko tambayoyi ko ishkali ko kuma wani iradi, wani ciwo da aka yi wannan aƙidoji ɗin, wani asali na asasi ɗin, gurin magancewa, gurin warwarewa, gurin hallalewa na abubuwa waɗanda aka zo da su na shubuhohi ko tuhumomi a cikin wannan aƙida ɗin.
Zai zama kenan suna ba da amsoshin duk wani shubuha da wani yunƙurin ɓata aƙida ɗin da
Ahsantum. Ta yadda ya kasance har a wannan yanayi ɗin namu, har a wannan zamani ɗin namu, inda waɗanda ya kasance suna wannan fanni ɗin, za mu koma ga waɗannan littattafai ko kuma waɗannan abin nan abubuwa, littattafai da suka wallafa, za mu ga cewar duka waɗannan usulubi ɗin da malam ya ambata guda uku, za mu ga cewar akwai su. Malamai sun yi ƙoƙari a wannan ɓangare ɗin, wanda za mu ga akwai wanda ya kasance rudud ne, raddodi ne ga waɗansu shubuhohi ko kuma tambayoyi ko kuma waɗansu ishkaloli da ya kasance an yi akan ita wannan aƙida ɗin. Waɗansu kuma za mu ga cewar menene surfan aƙida ɗin bima hiya hiya kawai suke magana akan ta.
suke
Waɗansu kuma za mu ga cewar a'a, muƙarana suke yi.
Su zo su gwama, su ɗora akan sikeli.
Ahsantum, da waɗansu aƙidoji ɗin bisa da wannan aƙida ɗin ta asali, amma bisa nizami Na ilimi wanda zai kasance sun yi tahalili tare da bayyana dalilai, tare da kaiwa ga natija da kuma irin sakamako da za a samu ga wanda ya kasance ya yi tamassuki da kowace daga ciki, wanda shi kan kansa mai karatu ma damar yana da muƙaddimar da zai iya karantawa kuma ya fahimta, ba sai an ce masa, ba sai ya je gaban malami ba sakamakon usulubin da suke bi, kuma ba sai an ƙara masa bayani ba, shi da kansa zai fahimci cewar ga abin da ya kamata ya koma gare shi, ga abin da ya kamata ya tamassuki gare shi, ga abin da ya kamata ya yi imani kuma ya sallama, sannan kuma ya aikata.
Ilimi. Na'am.
Zuwa nan guri ɗin, Malam Ibrahim, sai ya kasance malam kamar ya gama mana wata shimfiɗa wadda ta bayyana mana yanayi da ya kasance waɗanda suka yi riko da masaba ta Ahlul Baiti tun a wancan zamani ɗin har zuwa wannan zamani ɗin namu sun kasance.
Alaihi salatu wassalam.
Nukuta ta farko. Ga kuma irin hanyoyi da aka bi, anasir ɗin da ya ambata kenan, irin ibarar da ya amfani da ita, anasir ɗin da ya ambata mana kusan guda huɗu waɗanda ya kasance sun taka rawar gani gurin ba wa wannan mazhaba ɗin da waɗanda suke riko da ita da kuma a'imma ɗin ta kariya, gurin kariya ga menene torath ɗin da Ahlul Baiti ya kasance sun tafi sun bar wannan al'umma ɗin akai.
Tabbas. Wanda suna abubuwan da suka ba da gudunmawa wurin ya zama mazhaba ɗin ta wanzu kuma har ta ma zo gare mu.
Ahsantu. Nukuta ta uku ta ƙarshe shine irin gudunmawoyi ɗin da malamai suka bayar a fanni daban-daban, wa bil khusus abin da ya shafi aƙida, gurin raya athar na a'imma tare da ba shi kariya, tare da wanzuwarsa ta yadda zai kasance sauran al'umma sun kasance sun san shi, sun yi riko da shi kuma sun aikata shi.
Alaihi salatu wassalam.
Zuwa nan guri ɗin sai malam yake cewa kowane mai bahasi ko kuma mai ta'alifi wanda zai
Ko mai bincike ne ko mai rubuta littafi.
mai rubuta littafi ne ko na makamancin haka, a kowane fanni na ilimi, Malam Ibrahim, za ga cewar yana gabatar da wata muƙaddima, wanda ita wannan muƙaddima ɗin menene amfaninta? Yana gabatar da ita ne kafin ya kasance ya shiga cikin asalin ilimin wannan
Ilimin da zai bayani a kai.
bahasi ɗin da yake so ya kasance ya yi bincike a kansa ko kuma ya yi rubutu akan wannan ilimi ɗin.
Kamar sharan fage ne na musamman.
Ahsantu, sharan fage ne na musamman. Menene hikimar yin haka ɗin? Yake cewa ana gabatar da wannan muƙaddima ɗin ne akan kowane ilimi sakamakon cewar tana fa'idantar ɗalibi.
Aha.
Gurin ya kasance shi wannan ɗalibi ɗin, ko mai karatu ko mai muraja'a ko wanda ake isarwa da saƙo ɗin, ya kasance ya karɓi wannan saƙo ɗin ko kuma ya karanta wannan karatu ɗin ko kuma ya yi wannan muraja'a ɗin bisa menene?
Na'am.
Bisa basira.
Aha.
Basirar da za ta kasance ta ƙara masa karsashi gurin ya kasance yanzu ya mai da hankali gurin sanin wannan ilimi ɗin.
Na'am. Zai zama ya samu wani shauƙi kenan da ta'allaƙuwa da shi wannan karatun da zai yi.
Ahsantu, sakamakon karanta wannan abubuwan da ya kasance ya karanta a cikin ita wannan muƙaddima ɗin.
Na'am.
Zai ba mu misali a cikin maudu'in da ya kasance malam yake so ya mana magana akai, shine batun abin da ya shafi aqida. Inda ya kasance yake cewa da ɗalibi zai kasance yanzu yana so ya kasance ya san wani ilimi, wa bil khusus abin da ya shafi ilimi na aqida, sai aka yi masa ta'arifin wannan ilimi na aqida ɗin. Daga lokacin da aka arrafa masa shi, aka ce aka yi mai bayanin menene wannan ilimi ɗin, shakalin da aka yi masa bayanin wannan ilimi ɗin da sigar da aka gurin bayyana ilimi ɗin a cikin wannan ibara ɗin, ita kanta siyaga jeranta ibarar da take bayanin wannan ilimi ɗin tana da daur, tana da rawar da take takawa gurin ya kasance yanzu shi wannan mai karatu ɗin ko wanda ake karantarwa ɗin ko mai sauraro ɗin ta ƙara ba shi karsashin mai da hankali gurin fahimtar wannan ilimi ɗin.
Aka mai bayani. Yi amfani da ita. Tsarin jumla.
Don haka shi sanin ilimi ɗin shi akan kansa awwal bizat, da kuma shakalin da aka bi gurin ibara ɗin da yadda aka jeranta ibara ɗin, Gurin bayanin wannan ilimi ɗin yana ƙara wa mai karatu ko mai sauraro ko wanda ake karantarwa karsashi gurin mai da hankali domin sanin wannan ilimi ɗin.
Tabbas. Domin yanzu zai yi karatun bisa basira, ba zai yi karatu akan wani abu wanda bai ma san shi ba ko bai san muhimmancinsa ba.
Ahsantum. Ko kuma kawai ya gani ane ne, ko kuma gadaye, ko kuma ya ga cewar wani wanda yake kaddasawa a haka ya gan shi ya taso ya kira shi zuwa ga wannan, shi ma kawai sai ya kasance ya bi. Zai kasance menene? Ba bisa basira ba ne, a'a, ba bisa ba mamaki ransa yana so ne, ko kuma an tilasta masa ne, ko kuma yana tsoro ne, ko kuma haka ya gani ana yi, ko kuma haka ya gada.
Amma sanin muhimmancin zai zama yanzu ya san ilimin kuma ya san muhimmancin shi, da haka zai tanadar masa da irin lokacin da yake da buƙata.
Ahsantum. Yau shi kansa ilimi ɗin ba.
Tabbas.
Ƙari akan haka sai yake cewa sanin maudu'in ilimi ɗin da ma'anar cewar akan shi mai wannan ilimi ɗin yake bayani.
Shine maudu'in kenan.
Shine maudu'i ɗin kenan. Akan me yake yin bayani? Idan ya kasance wani abu ne wanda ya kasance yana da mahimmanci a rayuwar mutum, kamar muƙaddara cewar akan lafiya yake bayani shi wannan ilimi ɗin. Ai kaga akwai ilimin da yake magana akan lafiya kuma Malam Ibrahim?
Tabbas.
Sannan kuma lafiya ɗin ma ai kashi kashi ce. Za ta iya kasancewa akwai wata lafiya wadda ta kasance shi mai karatu ɗin ko wanda ake karantarwa ko mai sauraro yana buƙatar wannan lafiya ɗin.
Haka.
Sai ya ga cewar wannan ilimin na lafiya ne kuma yana bayani akan ko yana magana akan wata lafiya da shi yake da buƙatar ta. To zai kasance menene? Ya mai da hankali.
Tabbas.
Idan muƙaddara misali kamar misalin da malam zai ba mu nan gaba, idan muƙaddara cewar wani ilimi ne wanda yake magana akan tarih, kaga ilimi ne amma yana magana akan tarihi.
Haka.
To sai ya kasance wannan ɗalibin ilimi, ɗalibin tarihi ne, ko kuma mai sauraro na tarihi ne, ko kuma mai karatu muraji'a na tarihi ne. To daga lokacin da ya san wannan ilimi din yana magana ne akan wannan tarihi, maudu'in wannan ilimi din kenan, sai mai da hankali akai.
Tabbas.
Ƙari akan haka, don haka kaga bisa misali a daidai wannan gaba din, mai son ya san aƙida zai kasance ya koma ga ilimi na menene? Na aƙida ne. A cikin wani maudu'i, a cikin maudu'in ko sanin Allah ko a'imma ko fiyayyen halitta nubuwa kenan, ko ma'ad, ko kuma abin da ya shafi adalci na Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Saboda shi ne menene maudu'i na wannan ilimi na aƙida ɗin. Menene gharat? Idan ya kasance mutum ya san ilimi, ya san maudu'i, sannan kuma ya san menene hadafi shine gharat, to zai ƙara masa karsashi gurin mai da hankali zuwa ga wannan maudu'i ɗin wanda yake cikin wannan ilimi ɗin.
Tabbas.
Saboda yanzu me ya gharat ɗin yin haka ɗin shine ya kasance ya kai shi ga wani guri da ake so ya kai, ya kai wata mustawa da ake so ya kai, ya kai wani gaci da ake so ya kai, wani abu da ake so ya magance ko ya samar, yanzu zai iya samar da shi. Idan ya kasance bai san wannan gharat ɗin ba, Malam Ibrahim, hadafi ɗin ba, to ko da ya san ilimi ɗin, ya san akan me ilimin yake magana, maudu ɗin ilimi ɗin kenan, to ba zai kasance ya bashi muhimmancin da ya kyautu da dacewa ba.
Bai san hadafin ma ilimin ba. Sam.
Saboda menene? Bai san me ake zuwa ina ake so ya je, me ake so ya haƙaƙar in haƙaƙarwa ne, me ake so ya samar in samarwa ne, me ake so ya magance in magancewa ne, me ya hadafin samar da wannan ilimi ɗin ta hanyar wannan maudu'i ɗin bai sani ba. Amma idan ya kasance an bayyana masa garad da hadafi ɗin a cikin muƙaddima, to zai ƙara masa karsashi zuwa ga sanin wannan ilimi ɗin ta hanyar sanin maudu'insa. Ƙari akan haka shine wani manafi, wace manfa'a.
To malam, bari mu je hutu, wanda bayan dawowa sai zama an yi mana bayani akan su manafi ɗin insha Allah.
Khairan shan.
Masu kallon masu girma, insha Allah za mu je hutu, wanda bayan dawowa insha Allah malam zai zama ya ɗora. Kuma a daidai wannan lokacin ne zai zama mun ba da dama na kiran waya ga waɗanda suke da tambaya ko kuma ba da wata gudunmawa a cikin shirin. Hakanan kuma a daidai lokacin ne in kun turo da saƙo zai zama mun karanta bi idnillahi ta'ala. Don haka a ɗan dakace mu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka ambata dai kafin mu je hutu cewa a daidai wannan lokaci insha Allah ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake da tambaya ko kuma gabatar da wata gudunmawa a cikin shirin ta hanyar kira insha Allah. Hakanan kuma a daidai wannan lokacin ne idan ya zama an turo saƙo zai zama mun karanta bi idnillahi ta'ala. Insha Allah yanzu za mu koma zuwa ga malam domin ya zama mun ɗora daga inda muka tsaya. Malam, da yake kafin mu je hutu kun fara yin magana akan cewa kusan kowane ilimi ma da mutum yake so ya karanta domin ya zama ya ba ma shi wannan ilimin haƙƙinsa kuma ya zama ya fahimce shi, dole ne a matakin farko ya san wane ilimi ne ma wannan, meye shi, sannan kuma akan me yake magana, sannan kuma ma wane hadafi ya sa Ake yin wannan karatu ɗin domin ya zama ya ba shi haƙƙinsa yadda ya dace, kuma shi ma ya zama ya fa'idantu kamar yadda ya dace. To a daidai wannan lokaci sai zama mun ɗan tafi hutu. To yanzu alhamdulillah ga mu mun dawo.
Malam Ibrahim, Malam yake cewa a cikin hikimar samar da muƙaddima a cikin kowane ilimi shine ya kasance shi mai karatu ko wanda ake karantarwa ko kuma mai sauraro ya kasance ya san wannan ilimi ɗin. Ta wace hanya zai san wannan ilimi ɗin?
Tabbas.
Shine ta hanyar maudu'insa, da ma'ana abin mas'alar da ya kasance shi wannan ilimi ɗin yana magana a kanta.
Haka.
Sannan kuma ya san hadafi ko kuma gharat na wannan ilimi ɗin, ta yadda zai kasance me ake so a haƙƙaƙar, me ake so ya aikata, me ake so ya kore in gurin korewa ne ko Khairan.
To malam, muna da mai kira insha Allah. Salamun alaikum wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Samihat daga Kano.
Na'am. Malama, da fatan kuna lafiya.
Hello.
Na'am, muna jinki.
Lafiya kalau, ya aiki. Na Allah da malam, ina da tambaya ne, a tambaya mun malam.
Na'am. Me tambayar?
Menene hukuncin ka faɗa wa mutum abu kuma mutum yana da halin yi bai biya maka buƙatar ba?
Na'am. To insha Allah.
Shine tambayar.
To duk da dai muna magana ne akan abin da ya shafi aƙida, to zai zama kamar wannan tambaya ɗin tana a wajen maudu'i ɗin ne. Sai dai insha Allah dai za mu koma zuwa ga malam domin mu ji me zai faɗa. Malam, kun dai ji abin da ta ambata.
To.
Na cewa menene hukuncin ya zama ka faɗa ma mutum abu kuma ya zama dai shi bai sanya zai gaya maka ba da sauransu.
Malam Ibrahim, to da yake kaga nan kamar muna ɗan magana aƙida ne.
Kamar dai tana nufin dai ya zama an mata kamar hukuncin dai ya zama dai an yi ƙarya haka. To kamar yadda dai muka ishara dai, ta yi wannan tambayan zai zama mun maida ta ga malamin da yake basi akan darasin fiqihu insha Allah.
Malaman hukunce-hukunce,
So da haka malama, insha Allah za mu maida tambayar ki ga malaman fiqihu, insha Allah zai zama a cikin darussan su sun ba da amsan wannan tambaya din.
Khairan insha Allah. To Malam Ibrahim, sai cewar menene hadafi ɗin, me ake so mutum ya kai gare shi, me ake so mutum ya haƙƙaƙar ta hanyar sanin wannan maudu'i ɗin wanda ya kasance ya tabbata a wannan ilimi ɗin. Ƙari akan haka shine nukuta ta gaba wanda muka tsaya akan ta, shine abin da ya shafi manfa'a. Bi ma'ana wace fa'ida ce za ta komawa ga wanda ya san wannan ilimi ɗin, ko kuma wanda aka karantar, ko kuma wanda ya karanta, ko kuma wanda ya saurara. Wanda in abin mu ba da misali ne a daidai nan, za mu san idan kamar abin da ya shafi fiƙihu zai kasance idan mutum ya san shi, kaga zai san ina ne aka ce yayi, ina ne aka ce kar yayi. Kaga ita tana da cikin menene manafi ɗin da mutum zai samu.
Tabbas.
Ina ne aka ce idan yayi nan yayi laifi, ina ne idan aka ce nan idan yayi ba laifi ba ne, akwai ibaha. Akwai ina ne yake kasancewa wajibi, ina ne yake kasancewa haramun, ina ne yanda a nan guri ɗin yake da haƙƙi, ina ne kuma nan gurin haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala ne ko kuma haƙƙin waninsa ne, ba haƙƙun nasu ne misali, da makamantan ire-iren wannan. Ya zai yi tasarrufi da wannan da makamantan ire-iren wannan. Kaga duka waɗansu manafi ne wanda za su sa shi ya yi al'amuransa menene a daidai a kan lokaci kuma a bigire ɗin da ya kasance ake so ya yi wannan aiki ɗin. Sanin manfa'a zai taimaka masa gurin ƙara bawa wannan ilimi ɗin muhimmanci. Bayan ya san hadafin, ya san hadafi, ya san maudu'in da ya kasance wannan ilimi ɗin yake magana a kansa.
Ya sa akwai wani alfano da zai dawo mashi bayan ya yi wannan karatu.
Ahsantu, Bayan ya yi wannan aiki ɗin. Ko da kuwa wannan alfanu ɗin ba wai kan mu ƙaddara cewar mu ɗauke ta da ma'anar cewar alfanu ne ta ma'anar maddiya ce ko kuma ko kuɗi.
Ko kuɗi haka zai samu.
A'a, alfanu ta ma'anawi ta cewar yanzu ya sauke wazifar da ta hau kansa, in tana da alaƙa da lokaci bisa lokaci ko muhalli bisa muhalli, daidai da kaifiya da shakali da yanda ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi yake so ya aikata wannan al'amari din. Kaga ai wata manfa'a ce wadda ta kasance ma'anawiya ce, amma ta dawo zuwa gare shi. Ƙari akan haka shine adilla da aka yi amfani da ita gurin samuwa da ithbati na wannan ilimi ɗin, ko kuma maudu'o'i da suke cikin masail na wannan ilimi ɗin. Shi wannan abin, shi maudu'in da ya kasance wannan ilimi ɗin da yake bayani a kansa ta hanyar matsalolin wannan ilimi ɗin, yadda aka yi ithbatin wannan maudu'in a cikin wannan ilimi ɗin. Wannan adilloli ɗin, wannan dalilai ɗin za su ƙara wa mutum hamasa, Su ƙara masa karsashin cewar ya kasance ya amfani da wannan ilimi din. Ta yaya? Ta idan ya kasance ilimi hujjoji ne, adilla ce, dalilai ne wanda suka kasance na farko ingantattu, sannan na biyu su kasance masu ƙarfi, na uku su kasance a mahallinsa aka yi amfani da su, to zai ƙara tabbatar masa da cewar natijojin da zai kai gare su ta hanyar sanin wannan ilimi din za su kasance natijoji ne wanda suka kasance a mahallinsu. Don haka zai koye su, ya yi riko da su, ya imani da su, ya sallama musu ta hanyar aiki ko kuma kauli. Amma in ya kasance kawai mutum, Malam Ibrahim, kawai an ce ya yi abu kaza ko ya san ilimi kaza ko ya bi kaza ko ya wani abu kaza ba tare da sanin adilla ɗinta ba, ko da ya kasance ya san wannan ilimi din ko ya san wannan maudu'in wannan ilimi din ko ya san hadafi da gharat ɗin wannan ilimi din ko kuma ya san manfa'ar wannan ilimi din, amma dalilan wannan al'amura ɗin duk da suka gabata ba su kai shi ga samun yaƙini ba ko ya kasance ya gaskata wannan al'amari din, to zai kasance ko dai yaƙi ko kuma in yayi din zaka kasance yayi ne ba tare da samun thiƙa da nutsuwa da itminani da sallamawa da tasdiƙin cewar wannan al'amari din haka ya kamata ya kasance ko kuma wannan al'amari din a mahallin sa yake ko wani abu makamancin haka ba. Yake cewa idan duka waɗannan nukat ɗin guda biyar suka samu, shine abin da ya shafi sanin ilimi din da maudu'insa da gharat da manfa'a da abin da ya shafi adilla, sai kasance mutum ya karanci wannan karatu din ko kuma ya san wannan karatu din ko kuma an sanar da shi ko ya saurari wannan karatu din bisa basira, wanda natija biyu za a kai gare ta a cikin wannan in aka yi duk ilimin da aka yi masa irin wannan shakalin muƙaddima din, to za a kai ga natija guda biyu. Natija ta farko shine zai san ilimi din sani na ijmali.
Na'am.
Akwai sani na ijmali da ake bayanin a dunkule a hasantu, da kuma da akwai kuma ilimi na tafsir.
Haka dai a dunƙule.
Kafin ya je ga ilimi na tafsili zai kasance yanzu menene yana da ilimi na ijmali, da ma'anar yana da wata ilimi na dunkule akan abin da ya shafi wannan, ko kuma sani na dunkule akan abin da ya shafi wannan ilimi din. Natija ta farko. Natija ta biyu shine zai ƙara samun, in ya san wannan nukat din guda biyar a cikin ita wannan muƙaddima din ta kowane irin ilimi ne, to zai kasance yanzu ya samu hamasa ko kuma ya samu wani abu da zai harraka shi, zai tura shi domin ya kasance ya san wannan ilimi din, ya ba shi mahimmanci, sannan kuma ya san shi haƙiƙanin sanin da zai kasance yanzu ya sallama ta hanyar aiki da shi da kuma imani da wannan ilimi din.
Tabbas.
Wanda Malam Ibrahim za mu ga cewar wannan usulubin da malam ya kawo ko kuma wa'annan nukat ɗin da malam ya kawo wanda malamai ko masu bahasi ko masu rubutu suke amfani da shi, wani manhaji ne ko kuma wani usulubi ne wanda ya kasance na ilimi, wanda ya kasance hankali da fitra da wujidan na mutum yana karɓarsa a dukkanin mustawarsa kuma a bisa kowace irin fahimta da aƙida ɗinsa.
To malam, afwan, muna da kiran waya insha Allah.
Khairan insha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ni ne Alhaji Abdallah Ishaq daga Kumashi, Ghana.
Malam Abdullah Ishaq, barkanku da wannan lokaci.
Aiwa. Yawwa, sannun kuna lafiya?
Alhamdulillah Malam Abdullah Ishaq.
To sannun ku da ƙoƙari.
Muna gaishe ku kuma malam.
Muna ansawa.
Na'am. Me tambayan malam?
To sannun ku da ƙoƙari.
To muna gaishe ku.
Eh, wallahi gaisuwa ne. Wannan shine farkon kirana da na kira ku.
To masha Allah, malam yana gaisuwa kuma yana godiya.
Na jima ina neman in kira ku, in na kira ba na samun ku.
To insha Allah zai zama, muna fatan ya zama matsalan takau domin ya zama a ci gaba da kira ana samu. Insha Allah.
To ba wuli sai yau ɗin nan ne na samu na sa'a na same ku.
To alhamdulillah, muna gode ma Allah bisa haka.
Domin da'iman ni dai ina tare da ku.
To masha Allah, masha Allah.
Wallahi.
Alhamdulillah.
Ina tare da ku.
To sannun ku malam.
Eh, kuma ina jin amfani, ina ɗauka amfani ƙwarai.
To masha Allah, Allah ya ci gaba da amfanar da mu da abubuwan da ake ji.
Da Allah ni da wa ke magana yanzu haka?
Eh, kuna magana da Ibrahim ne.
Sheikh Ibrahim Abdallah ko kuwa?
Kuna magana da Ibrahim, sannan malamin kuna tare da Sheikh Abdulrahman Adam Gaya.
Aiwa, to babu laifi.
Sannan kuma
To ka ida gaisuwa ga ma'aikatan duk baki ɗaya.
To insha Allah za su ji, malam ma kuma ya ji gaisuwanku yana amsawa.
Muna ansa malam, sannan kuma malam.
Sawa, sanu, mun gode ƙwarai. Allah sa albarka, Allah kuma kiyaye ku. Allah kiyaye ku, Allah kara basira.
Amin ya rabbal alamin, insha Allah muna godiya sosai.
Ba godiya.
Insha Allah sannan Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Sannan malam, har wala muna da sako daga wani Malam Sa'idu Bomo Zaria, inda yake muku godiya sosai, kuma yana da roƙo ne ga ita tashan ta Alwilaya cewa ana fatan zai zama an dawo da sanya munasabobi na jawaban su Sheikh Ibrahim Zakzaki da kuma tafsiri na Nahjul Balaga da yake yi, wanda insha Allah zai zama wannan saƙon da yan isar da shi ga waɗanda suke kula da sashen insha Allah.
Jayid. Malam Ibrahim, bisa wannan bayanin da malam ya a muqaddima cikin nukat guda biyar da ya ambata na sanin ilimi da maudu'i da hadafi da manfa'a da abin da ya shafi dalili. Za mu ga cewar wani abu ne musallam wanda ya kasance kowa ya sallama wa haka ɗin a cikin kowane irin al'amari. Ma damar ya kasance an bi wannan usulubi ɗin. To zai Khairan.
Afwan malam, muna da kiran waya. Na'am. Salamun alaikum wa rahmatullah. To kiran ya yanke, da fatan za a sake jaraba kiran. Sannan kuma har wala yau idan za a kira mu, za a iya kiran mu ta wannan namba ɗin, 07020907171 insha Allah. Domin ya zama dai an same mu bi'iznillahi ta'ala. Na'am malam.
Ma damar an bi wannan irin usulubi ɗin a cikin kowane irin al'amari ne, sawan al'amari ne wanda ya shafi na duniya ko da lahira. Ko da ke wannan ta'abiri din Malam Ibrahim, kan mu fahimci cewar akwai wani abu wanda ya kasance na duniya baya da alaka da lahira, ko kuma na lahira baya da alaka da duniya. A'a, duka al'amura ne wanda ya kasance suna da alaka da juna, sakamakon kowanne yana da tasiri akan kowanne. Ba abin da ya kasance na duniya ne wanda ya kasance shari'a bata nuna cewar ga yanda za a yi shi ba.
Na'am.
Na'am, akwai wanda ya kasance wannan ta'abiri ne wanda ya kasance kawai ana amfani da shi domin ya kasance an mayyaze ko an bayyana wa'insu abubuwa masu guda biyu, amma kowanne ba wani wata mas'ala wadda ta kasance ta duniya ɗin wanda ya kasance babu ita a mahanga ta shari'a.
To malam, muna da kiran waya, afwan.
Jahid.
Da yake dama lokacin nasu ne. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Hello? Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Fatima daga birnin Kebbi.
Malama Fatima daga birnin Kebbi, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, aiki ya karatu ya?
Alhamdulillah. Muna ji. Ana da tambaya ne ko ana neman ƙarin bayani? To kiran ya yanke, da fatan Malama Fatima za a sake yunkurin kira domin mu ji ki da kyau insha Allah. Malam, kun ɗauko magana sai zama mun ɗaga kira.
Jahid Malam Ibrahim. Don haka a cikin kowane al'amari ne, tsakanin mutum da mahaliccinsa ne, ko da nafsinsa ne, ko da sauran al'umma ne, ko kuma da abin da ya shafi wa'yansu halitta ne wa'inda ba mutane ba. A cikin kowane irin ilimi ne, in dai za a bi irin wannan usulubi din, to zai kasance usulubi ne wanda ya kasance na farko ilimi ne, bisa ilimi ne. Sannan kuma zai kasance hankali da wujidan shi ma zai karɓi wannan. Sakamakon kuma a kowace mustawa ta ɗan adam, ko da kwa yaro ne ko matashi ne ko tsoho ne, mai ilimi ne ko mara ilimi ne, wanda ya kasance yana fage ne na karatu irin kamar misali na hauza, ko kuma a fage ne wanda ya kasance na karatu na boko, in sa hatta abin zai kasance ma damar an bi irin wannan usulubi din, zai kasance a kowane irin al'amari ne, to zai kasance ya karɓa al'amari din bisa basira.
Tabbas.
Kuma zai kasance ya ƙara samun wani abu da zai harraka shi wujidanan bisa hankali aqliyan, sannan kuma ilmiyan, ya kasance ya koma ga wannan ilimi din domin ya kai ga wannan hadafi din da ake so a kai gare shi, ko kuma wannan natijar da ake so a kai gare ta. Sakamakon wannan ilimi din yana da waɗansu nukat, kuma an gina shi ne bisa dalili da hujja. Don haka zai kasance yana da imanin da zai iya sallama wa wannan ilimi din gurin ya kasance ya koyi wannan ilimi din. Don haka a yi abu, Malam Ibrahim, Kawai a ce misali ko ilimi ko karantarwa ce ko wani aiki ne ko kuma wani abu ne da ake so a haƙaƙar ko kuma ake so a samar ko wani abu makamancin haka, a yi shi haka nan ba bisa manhaji da koyarwa na karatu na ilimi ba, to na farko za a samu fashal a cikinsa. Fashal ɗin shine daga farko shine mutane ba za su fahimce shi ba, balantana su karɓe shi.
Tabbas.
Na biyu, ko da sun karɓa sun fahimce shi, to zai kasance sun yi shi menene ba bisa basira da sakamakon cewar babu ilmantarwa a ciki.
Muna da kiran waya mana.
Khairan.
Salamun alaikum wa rahmatullah. To ta yanke, da fatan za a sake kira ɗin domin ya zama an isar da saƙon da ake so a isar insha Allah.
Malam Ibrahim, ko da an karɓa ana yi ɗin, to za a karɓa a yi, amma ba bisa mene ba, ba bisa basira ake yin sa ba. Sakamakon menene? Ba a san waɗansu nukat na abin da ya shafi hadafin yi da manfa'ar da mutum zai dawo izuwa, za ta dawo izuwa gare shi ba. Nukuta ta uku ta ƙarshe, ko da yanzu ana yi bisa basira ɗin da makamantan ire-iren wannan, amma ba za a yi shi bisa imani da sallamawa ba.
Tabbas.
Sakamakon me? Sakamakon ba a san dalilai da adilla da barahin waɗanda za su tabbatar da wannan ilimi ɗin ba, gurin ithbatin samuwarsa tun asali tare da bashi kariya ta hanyar waɗansu ba mamaki shubuhohi da za su faru a ciki ko kuma waɗansu ishkaloli da za kasance an kawo daga wajen wannan ilimi ɗin, wanda inda ya san shi bisa ilimi ta hanyar waɗannan nukat ɗin guda biyar wanda a ƙarshen sa shine dalili, to zai kasance yanzu ya samu iqna, ya samu itmi'inan, ya samu yaƙinin cewar abin da yake bisa haƙiƙa yake, sannan kuma zai iya bashi kariya, bal ma zai iya yi wa wani da'awa gurin tabbatar masa da ingancin wannan ilimi ɗin ta hanyar waɗannan dalilai ɗin. Kuma ba kawai mujarradin ilimi ba, kowane irin al'amari ne a yi shi bisa waɗannan nukat ɗin guda biyar shine za a kai ga ainihin natijar da ake so a kai gare ta. Na'am, idan aka yi an kai ga natija amma ba bisa waɗannan nukat ɗin ba, to zai kasance natijar ba ita ce ta asalin ta asasin da ake so a kai gare ta ba. Ba maki an kai ga wani, an kai ga rabi ne ko kuma ga abin da bai kai rabi ba, ba shine haddin da ake so a kai gare shi ba. Ana so a kai ga haddi na kololi ne. To in ana so a kai ga haddi na kololi, dole kowane irin barnamij ne, kowace irin tafiya ce, ya kasance an yi ta menene bisa wannan nukat ɗin guda biyar. A san ilimin al'amari ɗin, a san maudu'in da ake so a haƙaƙar, ake so ilimi ɗin ya magana a kansa, a san hadafi ɗin da ake so ya kasance ilimi ɗin ta hanyar aiki da shi ko karanta shi ko sallamawa an kai ga wannan hadafi ɗin, sannan kuma a san manfa'ar da za ta komowa wanda ya karanta.
Muna da kiran waya.
Na'am.
Salamun alaikum wa rahmatullah. Salamun alaikum wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina? To gashi ta yanke kuma muna cikin ƙarshen lokaci.
Nukuta ta ƙarshe shine a san akan wani asasin dalili da hujja aka samar da wannan al'amari ɗin. Menene hujja da dalilin da aka samar da wannan al'amari ɗin? Idan aka san haka, to zai kasance al'amura za su tafi daidai, sannan kuma za a yi na'am da karɓar wannan al'amari ɗin, sannan kuma mutane za su yi shi menene bisa basira da sallamawa da imani ta hanyar da zai kasance yanzu suna aikatawa ko kuma suna faɗansa ko kuma ya kasance suna mu'amalantarsa kamar yadda ya kasance ilimi ɗin ya tabbatar da al'amari ɗin.
To Malam, Allah ya saka da alkhairi. Da yake ana ta mana ishara akan cewa lokaci ya ƙare, da haka zai zama mun tsaya a nan.
Jayyid.
In Allah ya kai mu mako mai zuwa sai zama mun ɗora daga
Mun fara da muƙaddimomi ɗin da malam zai gabatar mana insha Allah.
insha Allah sai Allah ya kai mu ɗin.
Afwan.
Masu kallon masu girma, malam duk da ya ɗauko bayanai wanda kuma muna jin daɗin su, muna amfanuwa ga baki ɗayan mu, sai dai saboda yanayi na lokaci ya zama mun dakata a daidai wannan gaba ɗin. Za mu so dai a ci gaba da bin wannan tasha ɗin domin ya zama mun ci gaba da ilmantuwa da amfanuwa ga baki ɗaya. A nan muke cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.